Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Tantiriya a Gidan Yari kashi na 35. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira mu a 08037433613. Kada dai a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Da ke a ciki ɓangaren mata daban na maza daban. Matan su Naila duk an sha a baya, maza yawanci da jallabiya. Amarya da ango ana zaune a high table, an yi shigar Larabawa da amarya da ango. Malama Sifika ta ɗauka suka haɗa ido da Misam, ya kashe mata ido ɗaya, ta yi sauri ta ɗauke kanta, dama shi da Rafik duk suna gaba. Kuskure malama ta sake yi na kallon Misam, ya ɗaga mata gira tare da kashe mata ido. Ya raɗa wa Rafik, "Na samu ɗaya yanzu malama." Rafik ya ce cikin raɗa, "Ga cikar gayu nan ta shigo." Misam ya basar, sai bayan ɗan sakan ya kalle ta. Cika ta kalle shi, suka haɗa ido, gwalo ta masa ta zaro harshe. Dariya ya sake kallonta, ta turo ƙirji gaba ta yi girgiza kaɗan. Dariya ya a ɓoye ce, "Ta sake yi wa." Kanta ta ɗauke ya ce, "Ina amaryar yaya Spark ne?" Rafik ya ce, "Ga ta can mana, ai waccan ta fi ƙarfin kanka, sai dai Spark na sallama mata, ga ta can a gaba inda Cika take." Malama ce ta yi gyaran murya tare da sallama sannan ta buɗe da addu'o'i. Misam Allahu Akbar ya furta sai da kowa ya ji. Malama Ikram da ta gaji da iskancin su Misam, magana da ta yi sai su yi kabbara, sun gama raina mata hankali. Misam ta yi wa magana, "Sst, sst, hey, hey, sst." Ɗagowa daga danna wayar da yake suka haɗa ido. Fito ta yi masa tana nuna ƙofa da bakinta wai ya fita. Malama da Fito. Ko kula ta bai yi ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Muhsin ya raɗa wa amarya, su Spark duk gasu da kamala, kyawawan gaske. Gasu da aji, sai iskanci fal ciki. Beauty ta ce, "Na ga alama kuma kamar ba su suke yi ba, sai su faɗi abu su fuske." Su Rafik ba sa sauraron malama, waya suke dannawa, amma ko da ta yi magana sai su yi kabbara, Allahu Akbar. Malama tana jan aya da hadisi tana wa'azinta sosai da sosai. Ta faɗi menene ma auren gaba ɗaya da sharuɗan da ke cikinsa, sannan ta dawo kan yadda ake zaman aure, ake tattalin mai gida da kula da shi. Ta zo tana koya wa amarya yadda ake tarairayan miji. Dama duk irin malaman nan fitsara suke yi su fake da wa'azi. Don Allah amarya, a yi ɗinkunan zaman falo, banda zuwa a dinga manne jiki a gidan miji. Ki dinga sauƙaƙa masa yadda zai cire su cikin sauƙi. Rafik ƙasa ƙasa ya ce, "Wannan faɗakarwa ce mai kyau, dole na ɗauko malaman nan har Abuja ta koya wa su Mima rayuwa kan kula da yara da musu tarbiyya." Musamman ya ce, "Maulidi za mu ce za mu haɗa sai mu ɗauko ta." Cikar Gayu ta ce, "Wannan gaskiya ne, ke Beauty kin ji dai, a saki a falo su sha iska." Malama ta ce, "Ashe kuna ganewa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ruwanki da kishiya, ki ta kanki amarya. Mai gida idan ya dawo ya sha aiki ya gaji, ya kamata ki taya shi cire kaya. Idan ya haɗa zufa, ki tanaji hankacif ɗinki mai ƙamshi ki goge masa gumi. Sannan ki tarbe shi da ruwa mai sanyi ko wani ɗan zoɓo haka mai sanyi. Maza suna son girmamawa, kar ki zo ki wani tsaya masa ƙerere kamar namiji, da karereya da ƙissa cike da girmamawa za ki bashi zoɓonki mai sanyi. Idan ta kama ma ki bashi a baki. Maza suna son kulawa." Rafiq ya ce, "Haka muke malama, musamman ne malama ta harare shi. Ta ce, "Shimfiɗar aure amarya." Cikar Gayu ta ce, "A tafa wa malama, an zo inda muke jira, a bata hadisi." Nela ta ce, "Bari na buɗe kunne malama, ni ma amarya ce, an zo inda muka fi wayo." Ye suka saki shewa matan. Ce, "Ni dai wajen nan ina da mutunci na, ba zan iya zama ba." Ya tashi ya fice. Misam ya ce, "Mu mun zubar da namu, wallahi sai na ji komai." Maza matasa duk sun zuba kunne, wani har cewa yake, "Malama, mu ba a zo kan maza ba?" Ta ce, "Zan zo ne, ku saurare ni." Sanda ta fara bayanin kwanciyar aure, Muhsin kunya ce ta lulluɓe shi. Rafiq ya ce, "Ni dai na kamu da son malama, ta san harkar, irin ta nake so." Misam ya ce, "Idan ka aure ta za ka sha daɗi, komai ta iya." Ya ce, "Musamman idan aka faɗa bedroom." Naila kuwa cewa take, "An gode malama, Allah ya biya da aljanna. Mun ji mun ɗauka zami." Rafiq ya ce, "Kai ni ma na tashi daga wajen nan, kar a rena ni, cikar gayu sai reni take kawo." Misam ya ce, "Da ni za a ƙare, sai an rufe da addu'a da ni." Rafiq ba tashi yayi ya fice, maza duk masu ‘yar kunya arcewa suka yi. Muhsin ya gaji shi ma, ba don dole ba ina zai zauna, sai dai su Tantiriya irin wajensu ne. Da ƙyar ya daure aka gama wa'azin nan, Misam ana shafa addu'a ya ce, Har an gama, gaskiya an yi sauri. Malama ta gasa masa harara. Suna fitowa aka mai da amarya gidan ubanta, dangi aka mata nasiha sosai. Dadi ma sai da yi nasiha sosai, ya ce wallahi idan na ji wata rana ko da wasa kin masa gori, na bashi gida da jari, ko wani abu kika yi wa kishiya gori, wallahi Beauty sai kin ga fushina. Na faɗa miki ban son gori a rayuwa. Ka yi wa mutum abu tsakani da Allah, mace ta zo tana yi wa miji gori. Shi ya saka maza ba sa son zama a gidan mace ko gidan baban mace, ba dan ke na bashi wani abu ba. Kar ki sake na ji gori ko ki wa kishiya gori. Beauty ta ce to, ko kuka ita ma saboda sun saba da gidan yari akan aure kuma wani kuka za su yi. Ya yi mata faɗa sosai sannan ya sa ta a mota da kansa. Ga 'yan uwa da ƙawaye Naila har da ita a 'yan kai amarya suna gefe suna yi wa amarya raɗa. Beauty ta ce kar ku damu fa, ni kishiya ba ta gabana, ba na tsoron kishiya. Gidan ta tara sai na bata littafi na, duk shinari na, duk wani iskanci sai ta haddace shi tsaf. Hanan kuwa daga ita sai 'yan uwanta a falo suna zaune suna jiran amarya. Hanan ta ce a yau ana watsewa zan mata dukan tsiya wallahi, yau sai na da ki banza, kuma ba uwar da za a iya min. Ai na san lagonsa, ko mene in na buɗe masa nono sai ki ga yayi mukus. Saboda haka yau ma haka zan yi, ba za ku ji komai ba. Shi da nono ai inda kika san asiri. Dariya suka yi da shewa suna habaice habaice tun kafin amaryar ta zo. Nela suna mota ta ce babu fa wata amana da za mu ba wa Hanan, kawai a wuce da ita fat ɗinta. Cika ta ce amanar Beauty ita ta isa ma mu ba ta amana har wani a fara kai mata amarya ita ɗin banza. Beauty ta ce muna zuwa ku wuce da ni fat ɗina, kar mu je ma ta faɗa mana magana, ba zan iya ƙyale ta ba. Suna zuwa manyan dangi suka yi suka yi a fara kai amarya wajen uwar gida a bata amana. Beauty ta ce ku nuna min hanyar ɓangare na. Akan a bata amana ta gwara ni na kai kaina ɗakin mijina, wallahi ba zan yarda a bata amana ta ba. Su Naila suka ce mu je ki, suka tafi da amarya ɓangaren ta wanda ya gaji da haɗuwa. Suna kaita sai ga Hanan da sauri ta ce ko ba a kawo ta wajena ba za ta fito ne a banza na ganta. Dan ba a kawo ta ba sai me, ko an ce muku ina son a bani amanar ta? Ko an bani amanar sai na ci. Shewa ƙawayen amarya suka saki da guda. Naila ta ce 2 plus 2 ga sabo ga tsoho, wallahi sai dai yaya ya ɗauki sabo. Amarya yau akwai harka, a sakar wa yaya jiki, so nake da safe na ga bakinsa kamar gonar auduga, a shayar da shi zumar da bai taɓa sha ba. Wata Maryam ita ma daga gidan yari ta fito ta ce gobe dan Allah Beauty idan mun zo mu iske gadon na a ɓaɓɓalle, kar ki ji komai ko an ɓalla daɗi a ranar zai siya miki sabo. Cikar gayu ta ce an taho da ruwan zafi ne, ki zo ki ƙara gasa wajen nan, yau akwai kwalbewa zai ji sabon ihu. Hanan ba shiri ta bar ɗakin ta koma ɓangarenta tana huci. Suna ta shewa sun cika ɗakin amarya, dattijai sai barin ɗakin suka yi. Ba a daɗe ba aka kwashe 'yan kawo amarya kaf daga Naila sai cikar gayu aka bari a gidan suna zuba iya shege. Sufak Naila ya kira ya ce sun wuce Abuja. Ta ce ko sallama ai shi kenan ka kyauta. To bayan ga kike mun ba, ai jibi za a kawo ki ne 'yan mata, ina nan ina jira. Hallara ce ba na tsoronta ne. Dariya ya ce Allah ya kai mu. Ɓangaren mami kuwa ta samu cikar gayu ta yi tafiya sai soyayya suke zubawa da Basiru har an fara maganar aure. Momi ta ce ni Alhaji za ka iya dinga zuwa gidana ma idan mun yi auren na yi zamana a gidana. Basiru ya ce a'a gidana za ki zauna, ɓangaren ki daban na Suhailat daban. Momi sai murna take yi ta ce daga nan sai mu wuce ƙasar waje. Ya ce ba inda ba zan kai ki ba. Momi farin ciki ya mamaye ta. Momi ‘yan uwanta ta samu kaf ta tara su ta sanar musu ta samu mijin aure. Babban mutum ne mai kamala kuma yana da kuɗinsa. Murna suka taya ta. Ɗan uwansu namiji a ciki ya ce, ai dama hakan ya fi. Zama ba miji ai bai kamace ki ba. Shi yasa kike abin da kika ga dama. Amma idan kina da miji ya zama security ɗinki. Momi ta ce wallahi da ke babba ne ma ya ce turowa kawai zai yi. Maman Rafik ta ce ai dai kya bari a yi bincike ko? Momi ta ce don Allah kin ga ni ba na son baƙin ciki, ba ruwanki. Da girma na da komai idan ban san shi na yi bincike ba waye zai min? Ai zaurawa irin mu ne ke wa kanmu da kanmu zaɓi. Ni na san shi ya san ni, na san asalinsa. Ɗan Jigawa ne kuma ɗan Fulani. Allah ya tabbatar da alkhairi. Suka ce mata ta ce amin. Yaya zai kawo kuɗin nan da kwana 3. Allah ya kai mu ya furta. Shi kuwa Basiru cikar gayu ya sanarwa ta ce alhamdulillah Basiru maza ka aure ta. Tantiriya za ta tsima ka. Idan ta tare ka kwashi gara kawai. Basiru ya ce ai na tanade ta, ‘yar farar fatan nan tata sai ta koma ja saboda daƙuma da tumurmusa.
Cika ta ce, "Na gaya wa Beauty, ta ce babanta ana biki zai koma ƙasar waje. Ba zai dawo ba sai bayan wata 4, kaga lokacin insha Allahu plan ya ƙare." Ya ce, "Subhanallahi, daɗi kashe ni, ashe zuwanki alkhairi ne. Kar ka nuna kana son kuɗinta, shegen son kuɗi ne da ita. Ba ta da ƙwaƙwalwa a komai, amma akan kuɗi ba ta wasa. Sannan remember, ta taɓa kashe mijinta. Dole a gidan a saka CCTV a ko'ina ba tare da ta sani ba. Sannan ka kula fa sosai wannan, kar ki samu damuwa, tsaf zan bi da ita. Na fi ta iskanci." Cika ta ce, "To sai na ji ka." Sufag yana dawowa daga Kano, Momi ta ce ya zo, tana son ganinsa. A daren ya je saboda yadda ta faɗa kamar babban labari ne. Yana zuwa a bedroom ya same ta. Ya ce, "Momi, ina yini, ya gidan?" Kallonsa ta ce, "Lafiya lau, my son. Zauna mana." Zama ya tana kallonsa ta ce, "Ɗana na kaina, ni wani ƙiba na ga kana yi. Ana ganin ka an gani tsatse." Sufag ya ce, "A tambayi nutsuwa a wajen mai mata magidanci irina?" Murmushi ta ce, "Dama aure zan yi, na samu miji." Sufag ya furta, "Allah ya sanya alkhairi. Ɗan shila ne ya samu shiga Momi ko kuwa dattijo ne ya haɗu da daidai shi?" Momi ta ce, "Ɗan babba ne haka, ya mallaki hankalinsa. Matansa biyu, ni ce ta uku. Ɗaya tana ƙasar waje, ɗaya kuma tana nan Abuja a gidansa." Subag ya ce, "Ya sunansa ne, sai a yi miki bincike." "Kar ka mun bincike, ba na son iya yi don uwarka. Kai auren ka ma ai ji aka yi an ɗaura, sai ni don kare na ni?" Spark ya ce, "Ni ne zan ɗaura ai." Momi ta ce, "Sai ka ce ba ni da ɗan uwa, Allah ya kiyaye. Aure a bakin ka ma zai ɗauri kuwa inda kake mugun ƙwallon nan? Ya sunan wai?" Momi ta ce, "Alhaji Basiru Kusa." Spark ya ce, "Allah ya kiyaye, ba kusar kafawa a katako ba ce. Kaga tashi ka tafi, ba na son rashin mutunci. Abinci zaki bani, ba zan baka ba tunda baka da mutunci, ka je ka siya." Yanzu Momi akan Basiru Kusa ya kusa zama ubanka, kuma dole ka dinga gaishe shi kana masa biyayya. Spark miƙewa ya fice. Nela suna zaune da Cikar Gayu sun ƙara gyara wa amarya fat ɗinta sai ƙamshi yake. Cikar Gayu ta ce, "Ai yau kuma gidan su Nela zan koma, ranar da za a kai ta za mu wuce Abuja." Beauty ta ce, "Ga kaza nan ta gidan ango da aka kawo, tunda an ba wa 'yan kai amarya tasu, ɗauko ta ku cinye." Cika ta jawo kaza guda ta ce, "Nela, sai mun je gida." Ta ce, "Yauwa, adana ta." Ba a daɗe ba ango ya shigo ya canza wata shaddar ruwan ƙwai. An ɗosa na hula a gaban goshi, yana bulbula ƙamshi mai daɗi. Shiga ya har ɗakin amarya ya ce, "Nela, ku je, abokina yana waje zai mai da ku gida." Nela ta ce, "To yaya, a bi ta a sannu, zan ci ubanki wallahi, wai ni sa'anki ne? Ku je dan Allah, an gode." Nela ce ta tsaya duba mayafinta. Musin ya cilla mata mayafin ya ce, "Ɗauki ku je, sai da safe." Nela sake tsayawa ta ce, "Kamar na yi mantuwa, na ji a jikina." Tsaki ya ja ya miƙe ya tura ta waje ya rufe ƙofarsa. Cikar Gayu ta ce, "Ya matsu kai masifa, wannan bala'i haka, maza akan bado duk suna hana kansu sukuni." Ango kuwa suna tafiya ko ƙofar gida ba su kai ba ya runguma Beauty yana murna. Beauty ta ce, "Finally." Ƙara ta saki kaɗan yadda ya mata wata runguma kamar zai fasa mata ƙashi. Sassautawa ya ce, "Sallah mi sallah mi bacci." Beauty ta kalle shi kawai ta ce, "To ina da alwala ne." Ya ce, "Yauwa, tashi tashi, emergency." Hijab ta saka ta bi bayansa suka yi nafila tare da addu'o'i, sannan ya jawo musu nama a leda suka ci suka sha. Beauty ta shiga wanka, shi kuwa da zai taho gidan a lokacin ya yi wankan shi. Bakinsa kawai ya wanke ya canza kayan bacci, wando gajere ko riga babu. Beauty fitowa ta ɗaure da tawul a ƙirjinta. Ya bi ta da kallo kamar maye. Kasa haƙura ya miƙe ya isa inda take zaune jikin miro. Ta gama shafa tururruka tana shafa lip gloss. Ta bayanta ya tsaya tare da dukawa ya rungume ta suna kallon kansa a madubi. Murmushi suka saki tare a lokaci guda. A hankali ya raɗa mata, "Ba zan iya jira ba, let's go to bed." Muryarsa har rawa take. Ɗaukan ta ya cak ta rufe idanta tana dariya tare da furta, "Kunyarka nake ji, don Allah a kori kunyar nan, ba na son ta ne." Sosai kunyarsa Beauty take ji. "I love you, baby," ya furta tare da kwantar da ita a saman bed. Ta yi flat ya zauna a tsakiyar bed ɗin gefenta. Ido ya kafa mata yana ƙarewa kyakkyawar surar ta kallo. Hannaye ta sa tare da rufe fuskarta. A hankali jikinsa a mace ya cire hannayenta da ta rufe fuskarta da shi. Ƙirjinta ya nacewa da kallo ya gansa a cike fam. Tun bai gani ba hankalinsa tuni ya tashi. Hannu ya kai, Beauty ta bige masa hannu tana dariya. Fuska ya ɓata har da shagwaba ya furta, "Please." Kwanciyarta ta gyara ta gida tare da yin filo da hannunta ɗaya suna kallon juna cike da nishaɗi, so da ƙauna. A hankali ya fara shafa lips ɗinta ya gangaro wuyanta zuwa ƙirjinta a hankali cikin salansa ya warware tawul ɗin. Abin da ya fi ƙauna suka bayyana, ai miƙewa ya zaune tare da furta, "Congratulations, Muhsin."
Bari na yi wa kaina murna. Dariya ta ce, mene? An bani mace wacce nata na musamman ne, ba masu zubewa ba. Ai dole na fara taya kaina murna. Allah na gode maka. Idanuwansa har wani kankancewa suka yi saboda jaraba. Beauty shagwaba ta tare da yin yar girgiza. Ba shiri Musin ya jawo ta jikinsa yana raɗa mata zafafan kalamai. Musin a hankali ya ɗago haɓarta da yatsa, ya haɗe bakinsu waje ɗaya, ya fara kissing ɗinta a nitse. Beauty sai kunya ake ji yana yin nisa ta fara biye masa tana maida masa martani. A hankali ba gaggawa ya fara latsa na shanunta yadda ya ga dama. Beauty kunya ce ta gudu, ta ji daɗi. Dama ai dole irin wannan gyara dole akan gwiwa za su zauna. Muryar Musin har rawa take, da ƙyar yake iya magana. Hanan ce ta zauna tana jira a kawo musu amarya a yi musu nasiha ta samu ƙofar dukan Beauty, sai shiru. Kasa jurewa ta ta lallaɓa ta nufi ɓangaren Beauty ta ce, wallahi sai na ji uwar da suke yi. Beauty ta ji kamar an buɗe ƙofar falo, shi kuwa gogon ma bai ji ba, Allah ya sa sun sa ki a ƙofar bedroom ɗin. Ta sake ji an murɗa handle ɗin, a ranta ta ce, to ko wannan jakar ce ne ta zo jin ƙofa. Kirjinta ta sake miƙo wa Musin ta banƙaro su, ta ce da ƙarfi, wash sweet oh Musin. Ya sake ruɗewa sai sambatu yake iri-iri yana biye wa Beauty. Babu wacce nake so kamar ki, sai yanzu na san menene soyayya. Hanan ta ce, ka ji munafiki la. Ta ɗora hannu a kai ta ce, mutumin da nima ya ce zai iya bani duniyan nan baki ɗaya, kun ji jama'a. Baki ya ɗora a saman na shanunta yana sha yana wasa da ɗaya. Beauty tana jin daɗi tana ɗan ihunta na daɗi. Sai ka ce maye, sai lashe mata jiki yake zuwa cikinta. Ya gangara ƙasanta. Beauty ta ce, na sallama maka gwarzon maza, ba wani shege. Tana jin daɗi sosai tana kukan daɗi. Hanan ta ɗora hannaye a kai. Ita duk ba wannan ya dame ta ba tunda ta san dole dama za su yi. Amma irin sambatin da Muhsin yake a kan amarya, ya ce shi yanzu baya son jikin kowa sai na Beauty. Shi ne ya bata mamaki. Bata rufe baki ba ta ji ya ce, kowace mace namiji ce a kanki Beauty. La Hanan ta sake furtawa, ita kanta Beauty bata zaci da zafi da yawa ba, duk da ta ji mata a gidan yari suna labarin. Sai da Musin ya murza ta son ransa sosai ta kai ƙarshe ta zauce shi ma haka. Ya ce ta sha masa, ta ce wallahi yau ba zan iya ba, na susuce, ka bari a sakan rawun tun da za ka yi da asuba ko? Musin dariya ya don ya san bata sani ba ne. A hankali ya fara ƙoƙarin shigarta, ta ce dakata dakata, ba haka ake yi ba, wannan zafi a hankali ake tafiya. Ya ƙyale ta domin magana ta gagare shi. Da zai fara shiga sai ta ce ya tsaya. Gyara ta yi sosai, yana samanta ya mata rumfa, ya ce bari a sake gudawa. Ta ce mai daɗin zaka mun? Ya ce to. Yana farawa zai shiga ta fara a dakata. Tuni ma bai ko saurare ta ba, ya yi ciki da ƙyar sai da ta yi ƙara. Hanan tana jin ƙarar Beauty ta ce shi kenan fam fam fam, inna lillahi, ta ji irinta. Wallahi bata isa ba tunda ta ji irin abata aka bata, sai dai a ba kowa ta sai yanka da wuka, kuma wallahi sai na mata duka za ta fito ne. Ta ja ƙofa ta juya ɓangarenta. Beauty tun tana ɗan daurewa tana kuka kaɗan ta ce wallahi zafi, na shiga uku, zan mutu. Gashi Musin shi ya san mace, ya ɗan daɗe da aure, ya ƙware a fannin, ya saba ɗan jimawa kaɗan. Beauty kuka take, wiwi zan mutu, zafi, na rantse da Allah zafi. Wash wash, shi kenan kwana na ya ƙare. Jama'a zai kashe ni, a taimake ni jama'a. Bige-bige take da shure-shure, amma Musin ko gezau, har ya kushi duk ya sha da cizo. Ai bai san tana yi ba ma. Gashi yanda yake wasa da nishaninta kamar zai tsinke su saboda baya hayyacinsa. Sambatu yake na gaske, ko saurararsa ba ta yi. Sai da ya more amarya ransa sannan ya samu nutsuwa. Ko da ya zo kawowa, ƙanƙame ta yi a jikinsa yana nishi da gurnani. Muryarsa na rawa ya ce abba na yi gado. Beauty ta ce ya bar muku gado mai wahala, wallahi ba zan sake yarda ba, za ka kashe ni. Musin baya hankalinsa, nishin daɗi kawai yake yi, sai da ya gama tsab sannan kuma ya koma kissing ɗinta a nitse. Yana tsotse mata baki yana shafa na shanunta, sai da ya huta a haka sannan ya fito daga jikinta. Kwanciya ya a jikinta kamar shi ne mai jinyar, sai da ya samu nutsuwa sannan ya ce saura sakan round. Beauty ta goge hawayenta ta ce ka tafi wajen Hanan, na bar mata wallahi in dai haka ne. Dariya ya yi sosai ya ce haka kika ce ko? Ta ce eh, dama haka ake yin abin wannan, ai yaƙi guda ne, ni wallahi ba zan sake yarda ba. Haba Beauty na, da asuba ba kika ce zan sake. Na fasa wallahi, ni dai na faɗa maka ba na so. Shi yasa 'yan uwa mata suke ta faɗa mana gaskiya amma muka ce ba haka ba ne.
To masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.